Masu sauraron wannan tasha tamu mai farin jini ta dandalin littattafan Hausa TV, ina sake marabtakar ku a cikin sabon shirin karatun wannan littafi mai suna Mijin 'Yar Aiki. To da farko dai, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da jimurin sake kasancewa tare. Kuma a wannan littafi da muke karantawa na Mijin 'Yar Aiki, idan ba ku manta ba, mun kammala kashi na shida ne, wannan kuna matsayin kashi na bakwai a cikin wannan littafi. Bari mu muku tsokaci inda muka tsaya a baya, wato a cikin kashi na shida. Da ta kalli ƙwayar idanuwansa cikin rashin sani, ganin yadda ya kafa mata idanu lokaci guda, abin da ta hango ya yi matuƙar tsorata ta, inda bai kama da su ba, sai tsantsar sha'awarta da ta hango. Idan ku haka ne, abincinta ya ƙare a gidan. Tunan ne muka tsaya, yanzu ku za mu ci gaba. Bayan fitarsa sai ta ɗaga labule tana kallon farfajiyar harabar gidan, sai kawai ta ji hawaye yana sauka kan kuncinta. Bai yi kama da mutumin banza ba, saboda yana da dattako. To amma mai ƙwayar idanuwansa suke nuna mata? Ita kuma irin tata jarrabawar kenan. Tun daga wannan ranar Juwairiya ta ga canji tattare da shi. Ya sakar mata sosai, kuma yana matuƙar kyautata mata. Ko hira yake yi da matar shi, sai ka ji ya tsomo ta ciki ya ce, "Wai haka aka yi, Juwairiya?" Wai ita ce za ta faɗi gaskiya. To ranar da ya fara mata hakan ta yi matuƙar razana, ta kalli Anti Naja ta ga ko me za ta ce, ta amma sai ta ga sai dariya take tana jin daɗi, har tana ƙara tambayar Juwairiya. Wani tsabar takaici, kawai kaɗa kanta ta yi ta shige kicin, wanda dama shi ne ya kwala mata kira don kawai ya tambaye ta. To bayan sati sai gashi ya dawo gidan da wuri, da yake a ranar matarsa na gurin aiki, tana night duty. A can za ta kwana. Bayan ya yi sallar magariba sai ya kulle ko'ina na gidan ya shigo. Tunda ta ga ya dawo da motarsa ya wuce masallacin ƙofar gidansa, ai sai gabanta ya faɗi. Hankalinta ya tashi, domin ita canjin da ta gani a gurinsa yana tsorata ta. Bai fito ba, yana karatun Alƙur'ani har kiran sallar isha, ya tafi masallaci, sannan sai bayan ya yi sallah ya dawo ya zauna a falo, shi da yaransa suna kallo, shi kuma yana aiki a laptop ɗinsa. "Abnaj, je ka kira min antinka Juwairiya, ka ce ta zo ta bani abinci." Ya ce mishi ba tare da ya kalle shi ba, burinsa kawai ya ganta, ya san ta ɓoye masa ne a ɗakinta don kar ya ganta. Yaro ya ruga da gudu zuwa can, sai dawo ya ce, "Ga ta nan zuwa." Ya ci gaba da kallonsa, bata jima ba sai ta fito da dogon hijabinta har ƙasa. Ita sai yanzu take matuƙar da na sanin gadin mijin wata da yaranta, don akwai haramci a hakan. Hakika addini ya haramta mace baliga da namiji ba muharraman juna ba, dama ku kowa ya san ai na ukun su shaiɗan ne. Nesa da shi ta tsaya kamar za ta yi mishi magana, sai kuma ta juya ta shige kicin ta ɗauko abincin shi, ta zo ta ajiye mishi za ta juya. "Baki ji ba, Juwairiya?" ya ce da ita, ganin za ta shige ɗakin wanda take kwana, har kuma tana haɗawa da gudu-gudu. Tsayawa ta yi ba tare da ta juyo ba, tana ta matsa yatsun hannunta, gani take kamar zai haike mata, kamar dai yadda ƙanin mahaifinta ya mata. Ta ma sai ta ga ya ƙaraso ya tsaya ɗan nesa da ita, sai ya miƙa mata sabuwar waya mai kyau a kwali, sai ya ɗan ɗaura fuska. "Gashi na ji antinki ta ce Abinaji ya sa miki waya a ruwa ta lalace, shi ne na hutar da kuɗinta, ta mafa ki kiyaye, ki daina ba su, dan nan gaba idan kika bari suka lalata, sai na haɗa da bulala kafin in canja miki wata." Ya ce yana kashe mata ido. Zara ido ta yi ganin wayar da ya siya mata, irin wacce take gani ce a hannunsu, masu kyau da tsada. Ina ita ina wannan waya, tana yar gidan Malam Shehu, kuma ma me za ta ce da Anti Naja? To kamar ya san me take tunani, sai ya kada kansa ya ce, "Karki damu, na san me kike tunani, zan mata bayani, kuma ba ni da nufin na cutar da ke, alkhairi ne a zuciyata, don Allah ki karɓa, kin san babu kyau mai da hannun kyauta baya." Ya ce da ita yana wani maraice fuska sai ka ce maraya.
Gaskiya ka bar shi, bana so. Ina ganin a matsayina na yar aiki bai kamata na riƙe irin wayan nan ba. Idan daga ganinta na san za ta yi tsada, kuma idan Anti Naja ta gani me zan ce mata? Sai ta tsinci kanta da furta hakan, yayin da ta kai aya sai ta tsare shi da ido tana tambayarsa. Shi ma ya ɗan razana jin tambayar da ta masa. Kansa ya ɗan sosa, sai ya kafe ta da idanuwansa ya ce, "Haba Juwairiya, kina abu kamar ba mace ba, ki ce mata saurayinki ne baki mana." Ka yi haƙuri don Allah, ba na son kyakkyawar alaƙarmu da matarka ta ɓaci. Kai shaida ne, mace ce ta ƙwarai kuma ta min halacci. Ta ce da shi da murya raunananniya yayin da hawaye suka fara turereniya a fuskarta. To ganin haka sai jikinsa ya yi sanyi, ya ɗanyi shiru yana nazarin maganarta, zuwa can sai ya ja numfashi ya ce, "Laifi ne idan na ce ina son ki? Ni fa ba ni da nufin in cutar da ke, kawai ina so ki zama uwar ‘ya'yana ne." Tsananin tsoron da ta nuna tana mai gwalo ido sai abin ya ba shi dariya. Tafa take cikin sauri bayan ta tashi daga aikin, zuciyarta tunanin sabon halin da mijin madan ɗinta ya fito da shi take yi. Abin na damunta har kuma ta fara tunanin ko ta aija aikin, ƙila idan Anti Naja ta gane ba lalle ne ta fahimce ta ba. Kallon tsadaddiyar wayar da ke riƙe a hannunta da ya bata take yi, wanda ya rantse ya maya in har bata ɗauka ba to zai baiwa antinta, ita da take tsoron sai ta bata da kanta. To abin mamaki, daidai za ta shiga gida sai ta ji an dame ta da hon, kamar ba za ta juya ba sai kuma ta juya, inda ta ga mijin Anti Naja cikin mota yana ɗaga mata hannu. Wato biyo ta yi ba tare da saninta ba don ya ga gidansu. Tsabar takaici ba ta kula shi ba sai ta shige cikin gida. To ko da ta gaya mama abin da ke faruwa, hankalin mama ya tashi ƙwarai, ta yi shiru kawai tana jinjina abin a ranta. Ta ɗauki tsawon lokaci ba tare da ta ce komai ba. Zuwa can sai ta nisa ta ce, "Ina ga dai haƙura da aikin nan zai, tunda dai mun rigaya mun samu jari Juwairiya, ni na fi son ki yi aure, shine mutuncinki. Kin san maza ba su da ta ido. Zai iya furtawa, hakan kuma ya jawo miki matsala. Gara mai rabuwar mutunci, banda shi ma ina ke ina kishi da Anti Naja mace mai mutunci." Ni ma dai haka na gani mama, hankalina ya tashi ƙwarai, ta ce da ita tana juya wayar da ya bata. Kinga, gobe ki mayar masa da wayar, ki ce ni ce na ce ki mayar masa. Na tabbata ya tsorata ki ne, amma ba zai iya gigin bata wayar ba, in dai ba yana so ya kira kansa ruwa ba ne. To mama, insha Allahu zan mayar masa, ni ma ba na so na riƙe irin wayan nan, don Allah kaɗai ya san abin da Baba Sani zai faɗa jama'a. Haka ne, Allah ya fi shi, ta ba ta ansa tare da miƙewa don ɗauro alwalar kiran sallar magriba da ake ta kwaɗawa a masallacin kusa da su. To washe gari da ta je gidan bayan fitar matarsa sai ya dawo kamar yadda 'yan kwanakin nan yake mata. Tana ganin shi sai ta ƙara tamke fuska kamar bata gan shi ba, ta ci gaba da aikinta. Ta yi tunanin zai mata magana, to amma sai ta ji shiru na tsawon lokaci. Da sauri sai ta waigo sai ta ga ita yake kallo kamar bai taɓa ganin ta ba. Miƙa masa wayar ta ce, "Mahaifiyata ce ta ce na dawo da ita, kuma don Allah kai min rai, ka fita sabgata, domin ba za ta amince a ci amanar Anti Naja ba. Ni kuma sai in shiga wani hali ko? Wannan dalilin yasa kika ki ɗaukar waya ta jiya da daddare? Shine ma kika kashe wayar? To dama masoyi yana zama maƙiyi Juwairiya." Ya ƙarashe magana da sigar tambaya. A yadda ya furta maganar sai ta jiranta babu daɗi. Ganin namiji mai nutsuwa yana mata magiya a kan ta so shi. Wani irin abu da ta ji a ranta, to da a ce matarsa ba ta shiga tsakani ba, ba yadda za a yi ta ƙi aurensa, sai dai kuma ba za ta zama butuli ba. To ganin ta ƙi kallonsa bare ya saka ran za ta magana, sai ma hawaye da ta soma. Ganin hakan sai ya ɗauki wayar da ta ajiye masa ya fice, don ya san tana son shi, amma tsoro ne ya cika mata zuciya, in ku haka ne zai je har gida ya nemi aurenta. To kwana biyu haka suke wasan ɓuya, ganin haka sai ya daina shiga sabgarta, ko dawowa gidan sai ya daina, yana shirye-shiryen zuwa gidansu don ya nemi aurenta. Ranar wata yammacin Talata ta tashi daga aiki, Kasancewar an yi rana sosai da yake lokaci ne na damuna, garin ya fara haɗa hadari. Juwairiya sauri take ta isa gida saboda ta kauce ma bakin hadarin da yake tasowa, yana kuma canja garin wanda yake haɗa duhu sosai. Hon ta ji an danna mata, sai ta waiga ta ga daɗin Abnaj ne yana mata murmushi. Ya ce, "Maza shigo in kai ki gida, kan ruwa ya zane min masoyiyata." Ta yi kamar ba za ta shiga ba, to amma ganin har an fara iska hadari, sai sa ta buɗe gidan baya ta shiga tare da haɗa girar sama da ta ƙasa don kar ya tambaye ta dalili. Hakan sai ya bashi dariya sosai, bai ce komai ba sai suka fara tafiya. Sai ta madubin motar daidai inda take zaune. "Wato na zama direban ki ko?" Ya jefa mata tambaya daidai lokacin da ya fara tafiya. "Ina wuni?" Ta ce ba tare da ta ansa mishi tambayar ba. "Ba zan ansa ba, yana fushi," ya ce yana kallonta ta gilashin motar. Bata ce mishi komai ba, ganin hakan sai ya sa ya fara magana da murya mai taushi. "Matsalar 'yan mata kenan, da kun ga namiji yana ƙaunar ku shikenan kun samu zaren ja, amma babu komai, ni ma lokacina na nan zuwa dan na fara hango suna a cikin ƙwayar idanunki." Ta ɗan saki ranta saboda ta fara sabawa da shi, saboda yawan janta da kuma ɗawainiya da yake musu. Sai ta ja numfashi ta sauke, kana sai ta fara magana da cewa, "Ko kuma maza ba amana, ka san kusancin da ke tsakanina da matarka, amma shine ka bijiro da wannan lamari. Haba, kai ma ka auna ka gani, bai dace ba. Ki ja min aya wacce ta hana hakan ko kuma hadisi," ya faɗa a raunane kuma a taƙaice. "Babu, amma Bahaushe yana girmama al'adarsa, hakan kuma ya saba ma al'adar Bahaushe." Sitiyarin motar ya buga da ƙarfi sannan sai ya ce, "Kin ji ko inda karatun naki ya tafi? Ina miki zancen addini, kina min wata magana can, kawai na gane ba kya suna. Ki ce min na haƙura, kina da wani, hakan zai sa na ba zuciya ta haƙuri duk da na san za ta shiga wani hali." Yanayin da ya yi maganar sai ba ta tausayi, ta ma ta san abin da yake so ba mai yiwuwa ba ne. Murfin motar ta ɓalle za ta fita, ganin sun ƙaraso gida, kuma ya riga ya yi fakin. Sunanta ya kira da wata irin murya, sai ta waigo ba tare da ta ce ƙala ba, sai yi ƙasa da kanta da ta yi, wato alamun tana sauraron sa. "Ki yi tunani, zuwa ƙarshen satin nan nake so in turo magabatana. Ina ganin za ki dakata da aikin nan kafin ki zuwa matsayin ƙanwa. Kin ga sai ki ɗora daga inda kika tsaya, kina samun lada rututu." Ɓalla motar ce ta fice daidai lokacin da ya mika mata 'yan rafar 500 500 kusan kimanin naira 20,000. Ba tare da ta karɓa ba sai ta fice, musamman da ta ga Baba Sani tsaye a ƙofar gida shi da wani mutum ya zira mata ido. Ganin jikinta ya soma rawa sai ya kalli inda take kallo, sai hakan ya mishi daɗi domin faɗuwa ta zo daidai da zama. Ya buɗe murfin motar ya fito, ya nufi su Baba Sani da ke kallon Juwairiya kamar ya shaƙe ta. Ta sauraro, mu dakata nan a karatun wannan littafi mai suna Mijin 'Yar Aiki, kuma littafi ne da muke karanta muku shi a wannan YouTube channel naku mai farin jini mai suna Dandalin Littattafan Hausa. Da fatan dai za ku ci gaba da yi mana subscribing, liking da ma comment, kai har ma da sharing ɗin tashar zuwa inda ba mu yi tsammani ba. Dan dai mu gudu tare da ku mu tsira tare. To wannan shine ƙarshen kashi na bakwai a wannan littafi. Sai kuma Allah ya kai mu shiri na takwas inda za mu ɗora daga inda mu Sai kuma Allah ya kai mu kashi na takwas ma ɗora daga inda muka tsaya. Kafin zuwan wannan lokacin nake muku bankwana, sai mun sake saduwa. Na gode ƙwarai da gaske kuma a huta lafiya.